Taimake mu a buɗe mana iyakokinmu na ƙasa ya Allah. Allah ka buɗe mana su gaba da ya Allah. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwar mu ya Allah. Ba mana sauƙin rayuwar mu ya Allah. Man fetur da abincin mu ya Allah, ka sauƙaƙa mana shi ya Allah. Allah kawo mana sauƙin su ya Allah. Ina roƙonka ya Allah an taghfira li dhunubi, kai mani gafarar zunubaina gaba ɗaya. Innaka antal ghafurur rahim. Lalle kai Allah subhanahu wataala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Karaka wannan ita ce addu'a ta tara daga cikin addu'o'in da ake so musulmi ya yi ta a lokacin da ya kare ta ya gabanin yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ba kawai mu da karatu mu an kusa karewa. Hankali ya ɗauki karatu ya zo ƙarshe kawai a tsaye. Wani kawai mu da karatu mu ƙaran mata ya a bar shi kawai malam.
A kashi.
Na tsaya. Sai da ya ji an ce a kan shi ya tsaya. A kira sallah wala ne kira sallah. Shi ma motar yana jin magana. Eh, haka ne.
Wannan yau 27 ne.
Ba da takwas ba ne.
Da bakwai ne.
To, lissahi ne wasu wajen su da kuma wasu ran juma'a 25 yake gari shi.
Eh.
Yau kuma kaga wurin wasu ma da tara ne yau.
Da tara, kamar wajen Larabawa.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Addu'a ta 10 bice: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu, la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, al-mannan, ya badi as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka, kana cewa ya Allah ina roƙonka, bi anna laka alhamda, saboda kai kadai ke da godiya, kai kadai ake mai yabo na gaskiya. La ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya sai kai, wahdaka, kai kadai, la sharika lak, babu abokin tarayya gare ka ya Allah, almannan, Allah mai yawan kyauta, mai yawan baiwa ga bayin shi, ya badi as-samawati wal ard, ya Allah wanda ya kirkira halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai ba tare da ya gani wurin wani ba, ya zal jalali wal ikram, ya Allah mai girma da ɗaukaka, ya hayyu ya qayyum, ya Allah wanda yake raye ba ya mutuwa, ya Allah wanda yake tsaye ba ya zaunawa ba ya gajiya. Inni as'aluka aljanna, ya Allah ina roƙonka ka bani aljanna, wa a'udhu bika minan nar, kuma Allah ina roƙonka kare mana azabar wuta. Addu'a ta 11: Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi anni, saboda lalle ni, ashhadu, ina shaida, annaka anta Allah, Lalle kai Allah kai ne Allah. La ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya sai kai Allah. Al-ahadu, Allah kai ne makaɗaici, kai kaɗai ne. As-samadu, Allah kai ne wanda kowa yake nufa da ya biya mashi buƙatar shi. Alladhi lam yalid, Allah kai ne wanda bai haihu ba. Walam yulad, kuma ba a haife shi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahadun, kuma babu wani wanda ya kasance daidai da Allah. Allah bai da takwara, bai da tamka, bai da kimi, babu wanda ya daidai da Allah subhanahu wataala. Dukkan halittan Allah bayan Allah subhanahu wataala ne, dukkan su bayan shi. Annaba ba su kama da shi, manzanni ba su kama da shi, mala'iku ma ba su kama da shi. Su halitta ne, shi kuma mahalicci ne. Waɗannan su ne ƙarshen addu'o'i waɗanda ake faɗa bayan an ƙare tahiyya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan mutum ya haddace su duka yana iya yin su in ya so. In kana so sai ka raba biyu, in kana so sai ka raba uku, in kana so sai ka yi guda cikin su. Bayan ka yi tahiyya ka yi salati, sai ka yi kwara ɗaya, sai ka sallama sallarka. Dukkan su sunnoni ne, da karatun tahiyya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da karatun waɗannan addu'o'i duka sunnoni ne. Abin da ke wajibi shine zaman. Zaman da za ka yi na ƙarshe a cikin sallarka shine wajibi. Amma da wasu addu'o'i da za ka yi sunnoni ne, kana ƙara samun lada ne, kuma kana ƙara yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kasance yana faɗin su. Allah ya samu dace. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka samu cika da imani. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Allah ka yadda mana ga halin kakanin kai da muke ciki ya Allah. Allah ka buɗe mana iyakokinmu ya Allah. Allah ka taimake mu a buɗe mana iyakokinmu na ƙasa ya Allah. Allah ka buɗe mana su gaba da ya Allah. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwarmu ya Allah. Ba mana sauƙin rayuwarmu ya Allah. Man fetur da abincinmu ya Allah, ka sauƙaƙa mana shi ya Allah. Allah kawo mana sauƙin su ya Allah. Ka maido mana wutar lantarkin mu ya Allah. Allah ka maido mana ita ya Allah. Allah ka ba mu wutar lantarki tamu ta kanmu ya Allah. Allah ka ba mu tamu ta kanmu ya Allah. Allah ka wadatar da mu da kai daga waninka ya Allah. Allah ka wadatar da mu da kai daga waninka ya Allah. Allah ka wadatar da mu da kai daga waninka ya Allah. Allah ka sa mana wadata cikin zukatanmu ya Allah. Allah ka sanya mana haƙuri a cikin zukatanmu ya Allah. Allah ka ba mu cin nasara ya Allah. Allah ka taimake mu ya Allah. Allah ka ba mu dama akan makiyanmu ya Allah. Kada ka ba makiyanmu dama akan mu ya Allah. Allah ka ba mu dama akan makiyanmu ya Allah. Kada ka ba makiyanmu dama akan mu ya Allah. Allah ka ba mu dama akan makiyanmu ya Allah. Kada ka ba makiyanmu dama akan mu ya Allah. Allah ka taimake mu akan makiyanmu ya Allah. Wanda zai zama alkhairi a cikin ƙasar nan tamu Allah ka bar mana shi ya Allah. Wanda zai zama sharri gare mu ya Allah a cikin ƙasar nan tamu Allah ka kore shi da ƙasar mu ya Allah. Allah ka raba mu da shi ya Allah. Ka kare mana sharrin shi ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama ya Allah. Allah ka sa sun huta. Allah ka gafarta mana zunuban mu ya Allah. Allah ka yafe mana zunuban mu dukkan su ya Allah. Kananan su da manyan su ya Allah. Waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba ya Allah. Allah ka mana gafarar su ya Allah. Allah ka ɗaukaka mu ya Allah. Ka ɗaukaka mu da mu da addinin mu ya Allah. Allah ka kaskantar da wanda ke da addinin mu ya Allah. Allah ka wulakantar da shi ya Allah. Allah ka sa mu tattake shi ya Allah. Allah ka sa mu tattake shi ya Allah. Duk wanda yake makiya addinin mu ya Allah ka sa mu tattake shi ya Allah. Allah ka rusa mana shi ya Allah. Allah ka wargaza mana shi ya Allah. Allah ka raba mu da shi ya Allah. Allah ka taimake mu saboda addinin mu ya Allah. Allah ka raba mana addu'o'in mu ya Allah. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke Allah ka saka musu da alkhairi ya Allah. Biya musu bukatun su ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ma barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil
Jama'a, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Saboda haka sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. Wannan dai tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Sai dai kada ku manta subscribing ku danna mana, sannan ku danna mana alamar liking. Hakan shine zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwar da za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe, domin kuwa muna jin daɗin Da kuke bamu, wanda hakan shi ke ƙara bamu ƙwarin gwiwa. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.